Wata ƙasa ta mallaki makamin nukiliya, hana wata ƙasa ta mallaka ba adalci ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na fara da wannan aya ne ko ɓangare na wannan aya da ke da ma'anar cewa daga Allah muke kuma gare shi za mu koma, domin na sani kowa a duniya ya ji labarin rashi da muka yi na jagoran musulunci na ƙasar Iran, Ayatullahi Ali Khamenei. Tun da aka fara kai hari a Tehran, mutane suna sa ido, suna kasa kunnuwa su ji me za mu ce a kai. Gaskiyar lamari, matsala ce wacce take ta duniya gaba ɗaya, don haka yana da kyau mu yi taka tsantsan akan abin da za mu faɗa, mu yi nazari akan abin da za mu faɗa, domin ƙa'idar da muke tafiya a kai ta nema wa bil'adama mafita da zaman lafiya. Ba ma so mu ƙara wuta ko mu ƙara mai a kan wuta. Amma ya zama dole mu fara da cewa wannan gwagwarmaya da ake yi, gwagwarmaya ce wacce take tana da sarƙaƙiya sosai. Domin me? Domin ta cuɗanye da wasu manufofi da siyasar duniya da rigingimun tattalin arziki, ga kuma a hannu ɗaya ta mayar da musulmai a duniya su zama su ne victims, su ne waɗanda za su zama sun abin ya shafe su, amma kuma ta wani ɓangare su ne kuma suke daɗa jawo abin da zai faru ya faru. Ka ɗauki misalin Gabas ta Tsakiya, abin da ya faru yanzu ɗin, ka duba cewa Isra'ila wajen shekara 1000 baya, Theodor Herzl ya shata daga kogin Furat zuwa kogin Nilu cewa wannan wuri dole ne ya zama na Yahudawa, wanda ake kira the Greater Israel Land. Sannan ya yi ta gwagwarmaya akan haka har Barbos ya dinga taimaka mishi, har wannan Gil ta zo ita ma ta ba da nata gudunmawan. Duka waɗannan su Emmanuel Karasi duka suka yi ta aikinsu akan haka. To amma matsalar ita ce, musulmai ba mu san da wannan ba tun daga lokacin, musulmai ba su san da wannan ba. Kuma me suka yi a kai? In ka ɗauki wato taswirar abin nan ɗin nan, ƙasar Isra'ila mafi girma ɗin nan ba ta bar Gabas ta Tsakiya ba, saboda har garin Madina suna da'awar cewa sai sun karɓe shi ya zama yankinsu domin daman nasu ne. Occupation ko domination ko expansion, wannan wata manufa ce ta ƙasashen duniya gaba ɗaya. Kowace ƙasa in ka ga ba ta samu wannan manufar ba, to abin da ya sa shi ne ta kasa magance matsalolinta ma na cikin gida. Amma duk ƙasar da ta iya zaman duniyar yau, to za ga tana da aƙidar ita ma ta mamaya, ita ma ta faɗaɗa, ita ma ta karɓi waje. To amma wanda ya zauna yake taimakawa a ci iyakar ɗan uwansa, a cutar da ɗan uwansa, a mamaye yankin ɗan uwan shi, ya ba da taimako ko ya yi shiru, to ya fi wannan wanda yake ƙoƙarin mamaya aibi, ya fi shi hatsari. Abin da nake nufi a nan shine, ita Isra'ila ta bayyana abin da take so ta yi a duniya, kuma ta yi ƙoƙarin ta samu ƙawance na ƙasashen duniya su mara mata baya. Ita ma Iran ta yi ƙoƙarin ta bayyana abin da take so a duniya, shine a irin fahimtarta tana kare muradun musulunci. To amma su wane ne suke goyon bayanta a cikin musulmai? A Gabas ta Tsakiya wace ƙasa ce guda ɗaya take goyon bayan Iran? Wata ƙasa ta mallaki makamin nukiliya, hana wata ƙasa ta mallaka ba adalci ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na fara da wannan aya ne ko ɓangare na wannan aya da ke da ma'anar cewa daga Allah muke kuma gare shi za mu koma, domin na sani kowa a duniya ya ji labarin rashi da muka yi na jagoran musulunci na ƙasar Iran, Ayatullahi Ali Khamenei. Tun da aka fara kai hari a Tehran, mutane suna sa ido, suna kasa kunnuwa su ji me za mu ce a kai. Gaskiyar lamari, matsala ce wacce take ta duniya gaba ɗaya, don haka yana da kyau mu yi taka tsantsan akan abin da za mu faɗa, mu yi nazari akan abin da za mu faɗa, domin ƙa'idar da muke tafiya a kai ta nema wa bil'adama mafita da zaman lafiya. Ba ma so mu ƙara wuta ko mu ƙara mai a kan wuta. Amma ya zama dole mu fara da cewa wannan gwagwarmaya da ake yi, gwagwarmaya ce wacce take tana da sarƙaƙiya sosai. Domin me? Domin ta cuɗanye da wasu manufofi da siyasar duniya da rigingimun tattalin arziki, ga kuma a hannu ɗaya ta mayar da musulmai.